Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, gani a na kuma cin karo da wato a wannan shahararren dan dambe, shi ma dai wato kun san shi, kun san wannan fuska kamar yadda kuke gani. Gashi yanzu na zo garin Katsina, shi ma mun haɗu da shi a wannan guri. Wato amma dai an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Za ka ɗan yi wa mutane bayanin sunanka?
To, assalamu alaikum jama'a masoyana. Ni ne Wuta Wuta Bahagon Aliyaro wanda aka fi sani da
Bahagon Aliyaro.
Bahagon Aliyaro.
Na'am. To masu kallon mu, wato wannan shine Wuta Wuta Bahagon Aliyaro. Wato Wuta Wuta Bahagon Aliyaro, kamar yanda mutane sun san ka Lagos, Abuja, Kano, kamar abin nan. Amma kuma da daɗewa mun ga cewar yanzu dambanka kamar ya fi zama a ɓangaren Kebbi, Katsina, baka yin area wajen cikin kamar in ce Kano zuwa Zaria zuwa Kaduna haka da sauransu. Ko me yasa baka yin wajejen ne?
Eh to, yana danganci ga in na fita wajen kurbin na irin Kano ko Kaduna ko Zaria ko Abuja. Ina iya shekarewa ban zo gida ba, shine yasa na dawo area gida Birnin Kebbi. Na yi dambe in shiga gida. In na shiga Birnin Kebbi in dawo in shiga Sokoto. Sai ga wannan kwanakin Allah ya sa kuma na shigo Katsina.
To yanzu ga ka a garin Katsina, kuma ga shi yau na ga kun yi turmin danya da Alƙanin Bello ya ka zo da za ku yi dambe amma ba ku yi ba. Tsakaninka da Alƙanin Bello akwai kisa ne ko babu?
Tsakanina da Alƙanin Bello akwai kisa, ya mun kisa uku, na mai kisa biyu.
Ya ma kisa uku, kai masa kisa biyu. Yanzu dai wato kai ne kake neman fansar kisa guda ɗaya a kansa.
Eh, ni ke neman fansa kisa ɗaya.
To masu kallon mu, kada ku manta, wato wannan shine Wuta Wuta Bahagon Aliyaro kamar yadda kuke gani muke tattaunawa da shi a nan garin Katsina. Wato Wuta Wuta, ka dan daɗe a nan garin Katsina ne ko wannan karin ne ko yanzu yanzu ka zo ko baka daɗe da zuwa ba?
Eh, ina shigowa garin Katsina, amma kuma in na shigo ban jimawa, ban wuce sati ɗaya, sati biyu sai in koma.
To Wuta Wuta, mu dai mun san yan jihar Kebbi gabaki ɗaya wato dambe shine yaƙin hannu, shine kasan sana'a ku tarkaf gabaki ɗaya, wato kun riƙe shi sosai, kamar in ce ku ƴaƴan gado ne za mu ce, ko ba haka ba ne ba? Yau haka ne ko magana ta? Eh, to bayan haka kuna hada da wata sana'a ne ko kuma damban kaɗai kawai shi kuke yi ne?
Wallahi damben kawai muke yi, da shi muka dogara sana'a, kuma muna fata kuma Allah ya raba mu da shi lafiya. Ba tare da
To Wuta Wuta, na ji an ce ku ga dama kuke, to kuma amma na ji kana ce Allah raba ku da shi, nufin ka ku rabu da shi ku kama wata sana'a ko kuma dai ku yi ku rabu da shi lafiya ga baki ɗaya?
Eh, mu yadda muka shiga lafiya Allah ya samu mu tashi.
A yau wato addu'a kenan, yadda kuka shiga lafiya Allah sa ku gama damba lafiya, kamar yadda sauran wasu iyayen gidan ku duk suka yi su ma suka gama lafiya. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, Wuta Wuta Bahagon Aliyaro kenan muka tattauna da shi a wannan gari na Katsina. Wato Wuta Wuta, akwai masoyanka, wato a wanne bagaji wanne godiya za ka yi wa masoyanka wanda mun san cewa za su ji wannan voice naka a wannan guri?
To, ina da masoya kala kala, gari gari, ko ina ina da masoya. Kuma ina wa kowa godiya.
To.
Daga dambe dai in dai ga sarki garkuwar Cindo, ga Mai Takwasara, ga Dogon Killo, ga Bahagon Mai Takwasara, ga Wuta Wuta, ba wani shege sai dai abin da Allah ya yi.
Wato gurma da kun kulle ƙofa kenan, kowa sai dai ya biyo ku.
Ƙwarai.
To masu kallon mu, kun ji yadda Gurmaɗa, wato ba Wuta Wuta Bahagon Aliyaro ya ce Gurmaɗa kowa sai dai ya biyo su, wato sun kulle ƙofa, babu kuma wani wanda zai zo ya daga mun siyasa. To godiya muke Bahagon Aliyaro, mun gode, Allah saka da alkhairi. Yawa. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani na gani dai a garin Katsina, gani ga Josina. Wato Josina yanzu ya fito daga wasa dai, sun gama wasa da Dan Sumaila. Wato Josina, a wannan wasa da kuka yi dai kowa ya san sharrin dambe, ya ga damben ma ba wani abin nan ba ne ba, amma ga yadda ya kasance. Josina, me zaka ce akan wannan wasa da kuka baka yanzu da Dan Sumaila?
Eh, abin da zan ce, wannan wasan ne da tsammani ko ni ba na tsammanin ko da zan buge na wannan wasan. Amma da yanayin zuwan wasa ne, kowa na buge kowa yadda aka samu.
Gaskiya ne. Wato Josina, to da akwai damba da kuka yi da shi a baya da yawa bayan wannan ne?
Eh, gaskiya akwai dambe da muka yi da shi da dama. Mun buga dambe Kano, mun buga dambe Benin, mun buga dambe Lagos, mun buga dambe da shi Abuja, mun buga dambe da shi. Ina ga mutum ne kawai ba yala ba mu taɓa dambe da shi.
To Josina, a baya na Mutane suna ta magana suna cewa wai Ebola Ebola, wato kuna da dambe da Ebola, nawa da nawa kuke da Ebola ne?
Eh, gaskiya ni da Ebola, ka san ni ban da haushin kowa ne a cikin dambe, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, ni da Ebola ina ganin kisa tsakanin biyu ne, biyu ne da biyu ne.
Biyu ne, biyu ma?
Eh, shi ya mun kisa.
Ebola ya ma kisa biyu? To kamar yadda kuke kallo masu kallon mu, wato Josina ne muke tattauna da shi a nan garin Katsina a wannan filin gidan dambe na Katsina. Wato Josina, me zaka ce wa masoyanka a ƙarshe wanda suna nan suna sauraron ka, dama sun ji dan boys ɗinka su ji maganar ka, me zaka gaya masoyanka?
Eh to, ina kiran masoya na kan John Cena a garin Katsina, kuma iya bakin gwargwado sun sani iya wuya. Yanda suka saba kallon wasana a kwanakin baya haka nake, kuma ko da sun zo ma ɗin ma ina ƙara burge su ta yanayin ƙwazo na da abokin dambe na, sai dai kuma zuwan dambe.
Gaskiya ne Josina, mun gode, Allah saka da alkhairi. Wato Josina, a ƙarshe abin da zan tambaye ka shine wai Josina ainihin dan wani gari ne kai?
Eh, ni ainihi na ɗan Nasarawa State ne.
Dan Nasarawa State ne, a nan kake da zama. To mun gode, Allah saka da alkhairi Josina. Wato saura mai masu kallo, kar ku damu da cewa dai ni ne Musbahu Kano YouTube nake muku wannan hira da Josina kamar yadda kuke gani bayan gama dan mansa da dan Sama'ila kaɗan daga cikin wannan lokaci. Mun gode Josina, Allah saka da alkhairi. Yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu kamar yadda kuke gani a gani dai, wato in kun san wannan fuska dai kun riga kun san shi a fuska, wato shine Dogon Gwangwan wanda shi ma ya ba da gudunmawa a harkar wasan dambe kamar yadda kuke gani. Wato Dogon Gwangwan, ka daina dambe ko har yanzu kana yi?
Watakan yanzu na aje dambe saboda na ga yanzu duk abokanan damben yara ne, ba sa'o'ina ba ne. Idan na ma zo na yi dambe da su, in ma na samu nasara a kansu ba wani ƙoƙari ne ba. Su ko ba gesan da yake wasa mai juyawa ne, in suka samu nasara a kaina to za su ƙara suna a kaina kenan.
To kana ganin cewar misali ka ce saboda duk yara ne, yanzu misali a abokananka na da wanda kuke buga dambe a yanzu da a ce wasu sun dawo za ka tube ko kuma ga baki ɗaya ne ka hakura da wasan ne?
Da a ce sun dawo irin su kamar Dogon Auta, irin su Aminu Bahago, irin su ko da yake ba a sa su sanin gurma tun da wa'annan su rasu. Kamar irin su Dogon Jango, irin su Ɗan Rabu Gwandu, irin su Ƙyallu, wannan fannin gurma da kenan. Fannin kuma kudu irin su Bahago, irin su Bahago in suka dawo, Bahago jirgi Bahago da sauransu da suka dama ruwa in suka dawo, irin su duk abokanan dambe na ne zan iya dambe. Amma sai na ga duk yara ne, wasu ma ban san su ba. Ba gasan ka zo kai dambe da yaro in ka buge shi ba ƙoƙari kai ba. Ba gasan dambe ya juya ma yaro ya buge ka suna ya ƙara. Amma ko gobe inda zan samu wari na to zan iya zuwa in yi dambe. Ka ji abin da ya sa na.
To yanzu misali da baka yi, wato Dogon Gwangwan, ko ta sana'a wacce kake yi bayan damben?
Eh, ina sai da baƙin mai da fetur kuma muna harkar siyasa nan garin. Bakin gwargwado.
To asalin kai dan wani gari ne?
Ni dan cikin garin Katsina ne, nan aka haifi uwata da ubana kuma nan aka haife ni. Ina Yar Aduwa ne.
A Yaraduwa kake da zama.
Eh, a Yar Aduwa.
Kuma yanzu harkar sai da mai kake da wannan. To yanzu misali daga baya da ka dan daina wasan dambe haka abu nan, da haushin wa ka daina har ka tafi ka daina wasan dambe wanda ya yi ma kisa kake so karama kuma ba karama ba?
Nan. Gaskiya ni ba ni da haushin kowa ga dambe tunda kowa ya buge ni, ni ma na buge shi. Dan ko su Ebola da suka shigo daga baya baya ba wanda ya fara buge shi sai ni na fara buge shi a garin Abuja. Kuma za a tambaye da bakin shi ma zai hidi, kuma akwai hoto history, ba ƙarya ba ne.
Wato ashe ka taɓa buge Ebola.
Na buge Ebola kuma na buge Ebola kuma na buge Dogon Autawan shi ne mai kisa huɗu ya man ɗaya. Na buge Ebola kuma autan Sikido mai gidansu na buge shi a nan garin, an ban sabon roba roba wani. Kaga inda na ciwa na ci kane na ci mai gidansu na ci masu gasan baki.
To yanzu misali a dambe misali kai babu wani wanda kake jin haushi wanda har ka tafi ba karama kisa kake so iya ma kisa ba karama ba?
Ni dai ba wanda nake ji ma haushi saboda na san kowa ga gidanmu sai na ga gidansu. Yau a harkar damba kuma damba naci take so. Yau ko ɗan raguwa ne kai inda ana buge kai da gobe, inda zaka nace ka dinga yi to kai ma wata rana Allah zai baka nasara kai ma ka buge wani.
To wato yanzu Dogon Gwangwan a garin Katsina kamar yadda kuke gani masu kallon mu, wa kada ku manta ne Musbahu Kano YouTube nake kawo muku wannan hira da wato Dogon Gwangwan, shi ma ya dan ba da gudunmawa a baya, ya dan yi wasanni kuma yanzu har ya ce yana da a ce akwai waɗanda za su tube da har shi ma sai ya shiga an yi wasan da shi. To amma dai yanzu kana ganin cewa tunda babu abokanan da za su tube amma ka haƙura yanzu dole haƙurin dai na dole ne kenan ko?
Kwarai da gaske, ga wannan magiyan damba sai dai in ga ana yi, in na ga wani yayi Ya yi mistake, in zo in ba shi shawara matsayina dan arewa. In na ga kuma ya abin da ba daidai ba kuma zan mai magana, in ya ci kansa, amma bai ci ba yanzu mai ido.
To masu kallon mu, mun gode, Allah saka da alkhairi. Kamar yadda kuke kallo, kada ku manta kuna tare da Musbahu Kano YouTube a wannan garin Katsina da Allah ya kashi ga mu da gani ga dogon gwangwan wanda shi ma yayi damba sosai ya ba da gudunmawa. Mun gode, Allah saka da alkhairi a wannan gari na Katsina.